Ba za mu iya haɗa kanmu mu yi abin da muka yarda da shi gaba ɗaya ba. Idan ƙiyayya ta kai ƙiyayya irin wannan, musulmin Najeriya inda aka yi a yanzu aka yi kaca-kacan nan, za a iya haɗuwa a shugabantar da musulmi ɗaya? Zai yiwu? Ɗan wannan ƙungiyar ba zai goya ma wancan ƙungiyar ba, ɗan wannan ɗariƙan ba zai goya ma wancan ɗariƙan ba, an rarrabu. To ba a son gaban ta kai gaba na inda za a kasa yin abin da yake wajibi. Ba dai musulunci ya haɗa mu ba? To akwai abin da musuluncin shi ne zai rufa mana asiri gaba ɗaya. Amma da gaba ta yi gaba, ƙiyayya ta kai ƙiyayya, to sai a waye gari musuluncin ma ce kaɗai take akan hanya. Kashi 72 duk sun fanɗare, duk hanyar da suka bi wuta za ta kai su. Wa ayyana ha bi qawlihi, sai ya ambaci wannan hanya ɗin ƙwaya ɗaya, ya ce hum man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi. Aka ce wace hanya ce ƙwaya ɗaya mai kyan? Ya ce ita ce wannan hanyar da muke a kai yau ni da ku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda baya kan hanyar da manzo Allah yake da sahabban shi, to ya bar wannan hanyar ƙwaya ɗaya, as-siratal mustaqim, ya batta, ya koma cikin at-turuqul mi'waj, hanyoyi da suka karkata, suka watsu, suka fita daga cikin wannan guda ɗaya ɗin. Don wannan 72 duk daga cikin wannan guda ɗayan suka fita. Wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, an bar siratal mustaqim. Yan kaɗan ne suke akan as-siratal mustaqim. Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin masu tsayawa kan as-siratal mustaqim. Wa qad barra'ahu Allah ta'ala min ahli al-bid'i bi qawlihi. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala wato ya ka kuɓutar da shi ko ya kare shi daga fadawa cikin wato 'yan bid'a masu aikata bidiyoyi wanda suka bar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan cewa ba sai yayi rigima da su ba. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, waɗanda suka raba addininsu, suka mai da addini kashi-kashi, aka ƙibin hanya guda ɗaya. Wayannan sun ware sun yi nan, sunansu 'yan kaza. Wayannan sun ware sun yi nan, sunansu 'yan kaza. Allah ya ce lasta minhum fi shay, wannan ba ɗora maka akan ka dawo da su kan hanya ba, ba ruwanka da su. Duk yadda mutane suka fanɗare, kai dai ka tsaya akan gaskiya, ka faɗi gaskiya kawai. Ba a ce ka zagi kowa ba, ba a ce ka tsine wa kowa ba, ba a ce ka tona kowa asiri ba. Allah ya riga ya kaddara za a rabu 73 ɗin nan, ba za ka iya dawowa da su ba. Idan manzo Allah sama ba zai dawo da su ba, kai malam mai zafi za ka iya dawo da su ne? Ai ba za ka iya dawo da su ba ai. Amma yau abun ya koma a tsakaninmu, wannan ya hantari wannan, wannan ya hantari wancan, wannan ya ce ma wannan sabon kafuri, wannan ya ce wancan tsohon kafuri, zindiki, wane ne wane ne. Abin da ke faruwa tsakanin musulmi kenan a yau. Saboda haka wannan zai kai ga ba za mu iya haɗa kanmu mu yi abin da muka yarda da shi gaba ɗaya ba. Idan ƙiyayya ta kai ƙiyayya irin wannan, musulmin Najeriya inda aka yi a yanzu aka yi kaca-kacan nan, za a iya haɗuwa a shugabantar da musulmi ɗaya? Zai yiwu? Ɗan wannan ƙungiyar ba zai goya ma wancan ƙungiyar ba, ɗan wannan ɗariƙan ba zai goya ma wancan ɗariƙan ba, an rarrabu. To ba a son gaban ta kai gaba na inda za a kasa yin abin da yake wajibi. Ba dai musulunci ya haɗa mu ba? To akwai abin da musuluncin shi ne zai rufa mana asiri gaba ɗaya. Amma da gaba ta yi gaba, ƙiyayya ta kai ƙiyayya, to sai a waye gari musuluncin ma ana ganin wato daban-daban yake. To shi ne Allah ke magana a nan, Wanda suka rarraba kawunansu, suka yi ƙungiya-ƙungiya, ganko-ganko, wannan yayi nan, wancan yayi nan, ba ɗora maka dole sai ka haɗa su ba. Babu wani dogon bincike, kai dai ka yi magana ga addini, ba sai ka sa ido ka ware wa aiki akan wannan, wa aiki akan wannan. Shi musulunci fa aiki yake buƙata ba, aiki yake buƙata. Yanzu yadda aka ware a Najeriya, wannan sai wayan na makiya annabi, wannan sai wannan makiya annabi. Ko baka masa biyayya, in dai an kana cikin wata ƙungiya ko ta ɗariƙa wanda sun kira kansu masoya annabi, to ko mun fi tsaraka sunan kawa? Wannan adalci ne? Idan an maka tambarin baka son annabi sallama, ko min biye ka ga manzon Allah sallama, sunanka me? To dan Allah wannan adalci ne? Shin biyayya ga manzon Allah sallama baki ne? Ba baki ba ne, aiki ne. A aiki ne. Allah taimake mu. Sai ce inna ma'amurhum ila Allah, ka bar al'amarin su ga Allah. Munafukai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an tabba da sahabbai sun ba da shawaran a ɗauki matakai a kansu. Annabi ce a'a, za mu ƙara tona ma kanmu asiri ne. Ai su kafirai ganin suke dukkan mu musulmai ne. Saboda haka idan muka fasa cikin gida kuma an rage ƙarfi ai. Duk da munafukan ba alheri suke kawowa ba, cutarwa suke yi, amma kuma idan aka bayyana aka ce wannan ba na kirki ba ne, to kaga kafiri shi ma samu ai. To shi sa sai a yi shiru. To yau mu a Najeriya mun kasa yin haƙuri, mu yi haƙuri da juna ta inda za mu iya samar da abin da zai amfanar da mu gaba ɗaya. Allah ya shirya da mu kuma Allah taimake mu. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina ne?